To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa Sani Musa Danja a matsayin mai bashi shawara na harkan wasanni da kuma matasa. Wannan naɗi da aka yi wa Sani Musa Danja dai an yi shi ne tun kwana 2 da suka gabata. Amma daga jiya zuwa yau shine aka yi ta wallafawa a shafukan sada zumunta, wanda bayan da appointment ɗin ya fito, babban amininsa mai suna Yakubu Muhammad, kamar yadda kuke gani a sama, shine ya wallafa wannan. Inda aka ce, "Labari da ɗumi-ɗumi, gwamnan Kano Abba Kabir ya naɗa Sani Danja matsayin mai bashi shawara na musamman kan harkokin matasa da wasanni." Wanda daga nan ne a ƙarƙashin abin da shi Yakubu Muhammad ya wallafa, Arewa Blog suka ce, "Congratulations to him." Sai Official Umma Shehu ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya taya riƙo." Sai daga nan kuma Official Honorable Saifullah Hassan ya ce, "Congratulations." Sai daga nan kuma Fati ta ce, "Congratulations." Sai Mr. Gwan Abuja suka ce, "Masha Allah, congratulations." Sai daga nan Uzi Usman ya ce, "I told you, sarki, congratulations." To, bayan Yakubu Muhammad, babban aminin Sani Musa Danja, ya wallafa, to daga nan kuma babban abokin Sani Musa Danja a harkan fina-finai, wato Ali Nuhu, shi ma ya wallafa, inda ya bace, "Congratulations my brother Real Sani Danja, Allah ta riƙo, amin." Wanda daga bisani da muka leƙa comment section ɗinsa, shi ma sai muka ga Sani Musa Danja ya mai reply, inda ya ce, "Thanks my brother GM." Sai daga nan kuma Musan Waƙa ya ce, "Congratulations." Sai Daniel Mokoci ya ce, "Congratulations." Sai daga nan kuma Anti B Kayan Mata ta ce, "Masha Allah, well deserved." Sai Alhaji Salisu ya ce, "Congratulations." Sai daga nan kuma Barrister Saif ya ce, "Allah ya taimaki, Allah ya taimaka, this is very good." Sai daga nan kuma Am Eli Muhammad Jiniyo ya ce, "Congratulations, Allah Ubangiji ya taya riƙo." Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin comment section na ƙarƙashin post ɗin da Ali Nuhu ya taya Sani Musa Danja murnar wannan matsayi. To, daga ƙarshe dai muna taya Sani Musa Danja murna da kuma fatan alkhairi kan sabon matsayin da aka bashi a ƙarƙashin gwamnatin Abba Gida Gida na mai bada shawara a harkan wasanni da kuma matasa. Lalle wannan is a vital, mene za mu ce ne, wannan is a vital position gaskiya. Position ne mai kyau, saboda duk abin da zaka ce zaka yi dealing da matasa da kuma wasanni, to abu ne wanda yake buƙatan jajircewa da kuma wanda ya dace akan wannan harka. To, muna fata Ubangiji Allah ya taimaka maka Sani Danja, ya baka daman sauke wannan haƙƙi da aka ɗora ma. Wani fata za ku yi wa Sani Musa Danja kan wani matsayi da aka bashi da kuma sauran shawarwari? Ya kamata ku rubuta a comment section, saboda wataƙila hakan za ta yi amfani. Wanda wannan matsayi da babban matsayi ne gaskiya, kuma mun taya shi murna. Sannan kuma dama Sani Musa Danja ya jima yana tafiyar Kwankwasiya, don tun hawan Kwankwaso first tenure nsa, ina ganin ban manta ba, 1999 to 2003 suke tare yake tafiyar Kwankwasiya. Wanda kuma dai ko me aka yi wa Sani Musa Danja ba a faɗi ba, saboda duk wanda ya dawo tafiyar Kwankwasiya to ya zo ya tarar da su ne a ciki. 'Yan amana kenan, amanan na har abada, da shi da Yakubu Muhammad. To ma sauraro, a nan muka karkare labarin. Kar ku manta ku danna mini following, liking, comment da share. Na gode.